Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa daidai wannan lokaci. Yau muna 12 ga watan Afrilun shekara ta 2024, wanda ba shi da bambanci da 3 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan jarafiyan halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Shin ko akwai ƙabilanci ko a koran ma'aikatan CBN fiye da guda 100? Gaskiya babu maganar ƙabilanci ko addinanci ko ɓangaranci. Duk wanda aka kora, ko ɗan arewa ko ɗan kudanci, musulmi ko kirista, ko yana da laifi ko an tafka kurakurai a babban bankin Najeriya, mu dai yanzu ba mu ga alamar haka ba. Abin da muke gani shine shirin kawo gyara a babban bankin Najeriya, in ji wani ma'aikacin bankin da baya so BBC ta ambaci sunansa. Tun bayan da bayanai suka fito daga babban bankin Najeriya cewa ya kori ma'aikata guda 117 masu manyan matsayi, 'yan Najeriya musamman a kafafen sada zumunta ke tafka albarkacin bakin su, yayin da wasu ke alakanta da abin da kabilanci ko ɓangaranci, da dama na nuna cewa addinanci ne ya tasiri. Hakan ne ya sa BBC ta tambayi wasu ma'aikatan babban bankin waɗanda 'yan arewacin ƙasar ne da ake ganin an ɗauki matakin domin su. BBC ta gano kuma ta bankaɗo cewa CBN na gudanar da binciken ne ta ƙarƙashin ƙasa tare da ɗaukar mataki kan dukkanin waɗanda aka kama da hannu kan zargin cewa su ma sun aikata laifi wanda ya kasance ba daidai ba. Ba dai lokaci guda bankin ya kori ma'aikatan nasa ba har yanzu wanda suka haura guda 100. Amma dokar mutum 50 da ta yi nan ma korar mutum 50 da ta yi a baya-bayan nan, adadin kamar yadda bayanai ke cewa ya kai guda 117. Mutanen da BBC ta tattauna da su daga CBN ɗin sun bayyana mata cewa korar ta shafi wasu manyan sassa uku ne na bankin da suka hada da ɓangaren ba da tallafi wanda a turanci ake cewa intervention, da kuma kula da kwantiragi, da kuma ko kuma procurement da turanci, da kuma mai kula da harkar lafiya wato medical department. Majiyoyin BBC sun tabbatar da cewa an tafka badakala a babban bankin a shekarun da suka gabata. A ƙarƙashin sashen bayar da tallafi dai na CBN ya gudanar da shirye-shirye irin na ba da rance ga manoma na Anacho Brothers da bayar da rance na Corona da sauransu da aka gudanar a lokacin gwamnatin Buhari. A baya-bayan nan dai babban bankin ƙasar da cewar har yanzu kuɗaɗe fiye da biliyan 500 sun makale a hannun jama'a ba su koma wa babban bankin ba. CBN ya yi wannan kora ne cikin kwanaki da ba su gaza 20 ba. Ma'aikatan na CBN da BBC ta tattauna da su sun shaida mata cewa adadin abin da waɗanda abin ya shafa ya zuwa yanzu sun haɗa da daraktoci da mataimakansu da manyan manajoji da kuma masu biye musu da wasu daga cikin ƙananan ma'aikata. Majiyar ta ƙara da cewa gaskiya yadda ake yin abin ya cancanci yabo, kasancewar bankin ya ƙudiri aniyar bincike domin tono duk wata badakala da aka yi musamman ma mai alaƙa da ma'aikata. An haɗa kai da ma'aikata an yi abubuwa marasa jin daɗi, saboda haka bisa tsarin ɗa'ar ma'aikata dole ne a hukunta su, kuma haka bankin yake yi ba tare da nuna bambancin ko ƙabilanci ko addinanci ba kuma ko ɓangaranci ba, in ji majiyar ta BBC. Dangane kuma da yadda binciken ke shafar waɗanda ba su ji ba su gani ba, majiyar ta ce eh, lallai akwai tsiraru waɗanda abin ya shafe su ba tare da sun aikata laifi ba, illa dai wani ya aikata ko dai da sunansu ko kuma a ƙarƙashinsu. Muna sa ran nan gaba bankin zai tsananta bincike wajen tantance waɗanda aka shafa musu kashin kaji, in ji ma'aikacin CBN. Ya ƙara da cewa misali akwai mutanen da aka kora saboda samun su da laifin sayar da sabbin takardun kuɗi a nan Abuja lokacin da kuɗin ƙasar suka yi ƙaranci sakamakon tsarin sauyin kuɗin ƙasar. Matakin na babban bankin Najeriya na korar ma'aikata dai ya jefa ma'aikatan CBN cikin zaman zulumi da ɗarɗar saboda rashin tabbas ɗin sanin cewa me gobe za ta haifar. Da yawan ma'aikatan CBN sun shiga ruɗani, musamman waɗanda a baya suka tabbatar da sun shiga wata hada-hadar da ta saɓa ƙa'idar bankin. Wata majiya da BBC ta ce nan gaba bincike zai iya kaiwa ga ɓangaren masu lura da hada-hadar kuɗaɗen ƙetare da kuma waɗanda suka tafiyar da shirin sauya fasalin naira a gwamnatin Buhari.
Ai yanzu aka fara wannan al'amari, ko rabi ma ba a yi ba, kuma hakan ne yake jefa ma'aikatan bankin cikin zaman zulumi da rashin tabbas, musamman dai wanda ya san yana da kashi a jikinsa, kai har kowa da kowa ma, tunda wani zai iya shafawa wani kashin kaji. To amma dai muna fatan a nan gaba bankin zai yi bincike a tsanake, in ji majiyar ta BBC. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da tsohon gwamnan bankin Godwin Emefiele ke fuskantar shari'a bisa tuhume-tuhumen rashawa da cin hanci. Shugaban na CBN Dr. Olayemi Cardoso ya lashe takobin tabbatar da an kawo sauye-sauye ga babban bankin na Najeriya da suka sha bamban da tsohon shugaban bankin Chief Godwin Emefiele. Masana dai masu sharhi kan al'amuran sun karkata hankalinsu kan babban bankin domin ganin al'amuran da yadda za su wakana. To duka duka takaitattun labaran duniya nan suka kammala, sai ku tara zuwa dare idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.